أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. Bayaka yi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 12 ga watan Rajab, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo da 23 ga watan biyu, miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun littafin Ahalari, mun ɗauko ta gaba mai matukan muhimmanci, ita ce magana akan harshe, da malai yake cewa yajibu alaihi hifzu lisani, ya zama wajibi, dole dolen dole akan kowane mukallafi ya kiyaye harshensa min alfasha'i, malai ce daga maganganu marasa kyau, wal munkar, da yashashen zance, wal kalamul qabih, da kuma maganganu wadda suke da munin ji, imma al'adance imma addinance, wa imanu talaq, sannan mutum ya kiyaye rantsuwar saki, ka ce matarka in kin yi kaza kin saku, in baki yi kaza ba bakacin aurenki. Wa intiharil muslim, sannan ba a so mutum yake kyaran musulmi, ka dalla gafara can ka mutane shiru, gafara can dalla ka mutane shiru, ba a so, babu kyau. Wa ihanatihi, kuma ba a so ka kaskantar da musulmi dan uwanka, duka musulmi matsayin su ɗaya. Wa sabbihi, sannan ba a so ka dinga zagin musulmi, abu kadan ya hada ka da musulmi ka dura mara ashar ka zage shi, babu kyau. Wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'i, malai kuma ba a so ka dinga tsoratar da musulmi ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Wannan mun ɗauko magana satin da ya gabata akan wannan gabar, sai lokaci ya kure mana. Da yake Allah yau za mu gwada ƙara shi ta mu gani. Dan adam babu abu mafi hadari a jikinsa sama da harshensa. Shi yasa ma malamai suke cewa babu abin da yafi zama wajibi, dole, tilas akan dan adam ya kiyaye sama da harshensa. Abu na fari da ake so da adam ya kula shi, duk abin da ya zama musulunci bai bashi dama ya furta ba, to bai halatta ya furta ba. Kiyaye harshenka shine zai samu maka tsira gaban Allah, zai samu maka tsira kuma gobe kiyama, kuma shi yasa ka fita daga dukkan wani hatsari tsakaninka da Allahnka, tsakaninka da annabinka, tsakaninka da mutane da kuke zaune da su. Duk mutumin da ya fada hatsari tsakanin shi da ubangijinsa, ka kula, ciki akwai harshe. In kaga ya fada hatsari tsakaninsa da annabinsa, ciki akwai harshe. In ya fada hatsari tsakaninsa shi da al'umma ne yau da gobe, tsakanin shi akwai harshe. Muna ganewa? Shi yasa Allah madaukin sarki yayi capital jan kunni, jan kunni mai girma. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Allah ya ce ya ku inda kuka yi imani, in dai har mun imani na gaskiya, sai Allah ya ce mu kiyaye dokokin Allah. Daga cikin kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya ce ko da an kiyaye, Allah ya ce kai kai, ka bari ka bari, 100% a ayyukanka. Duk abin da Allah ya ce kai kana yi, abin da Allah ya ce ka bari gaba ɗaya kana bari. To Allah ya ce ga wani aiki mai girma, wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce ku dinga faɗin zance, ku dinga magana madaidaiciya. Kina magana da ta dace a jita a addini, a jita a bakinka. Magana da ta dace a jita a al'ada, a jita a bakinka. Magana da ka san a addini bata da bata dace ba, a zamantakewa bata dace ba, to kada a jita a bakinka. Allah ya ce in kun yi haka, to ga wani garaɓasa, ga wanta goma shi, yuslih lakum a'malakum. Ayyukan da kuka yi a baya da Allah ya ce ku yi na ku yi, kun yi, ku bari kuna bari, Allah ya so zai inganta muku. Kamar kai ka ce kenan ayyukanka da za ka yi na yi da bari ba za su inganta ba sai ka kiyaye bakinka ka faɗi abin da ya dace. Duk aikin ɗan adam, duk ladansa, duk yanayin yadda ya tara daraja da kima a wajen Allah, zai faɗin kalma ɗaya duk ta rusa wannan aikin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku yana zai iya faɗin kalma ana wasa ana dariya, bai ma san ya faɗe ta ba, ana wasa ana dariya, manzo Allah ya ta tsindima shi a cikin wuta tsawon tafiyar shekara 70. Ga sallarka, ga azuminka, ga zakkarka, ga aikin hajjinka, ga azkar, Amma sai ka faɗi kalma ƙwaya ɗaya, manzo Allah ya ce ya ta jefa ka cikin wutar jahannama tsawon tafiya shekara 70. Shi yasa ga sai Allah ya ce harshen ka in ka kiyaye shi, ka yi wayancin ayyuka na ƙwarai, to yuslih lakum a'malakum, Allah zai inganta muku ayyukan naku, sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, laifukan da kuka wa Allah kuma in dai har harshen ka ya kiyaye mai kyau, to kurakuranku, zunubanku Allah masarki zai yafe muku. Wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya kiyaye yayi wa Allah da'a wajen faɗin abin da aka ce ya faɗa su yake faɗi, abin da aka ce ya bari su yake bari, yau Allah da'a, yau manzon Allah da'a, sai Allah ya ce faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabauta mai girman gaske. Kamar kai ka ce kenan duk wata rabautar dan adam yana da alaka da harshen sa ne kawai. Mun gane? Rabautar dan adam tana alaka da harshen sa. Shi yasa ma Allah madaukin sarki ya gaya maka wani abin da yake so ya zama a cikin kwakwalwarka a kore shi. Duk abin da zaka faɗa komai ba, Allah ya ce wallahi ana rubutawa. Shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce wallahi ma babu wani abun da dan adam zai faɗa, ko mun kankantarsa ko mun girmansa, Allah ya ce face akwai raqibun da atid suna shiftan me ka faɗa. Dan Abbas aka ce masa har komai da komai, ya ce har komai da komai. Aka ce a Yazid na ce wa jakina as, me na faɗa? Sai ce kai a zuciya ka san me ka gaya wa jakin. In ka ce jakin nan as a babin tozarci laifi kai, jaki sai ka ce as a babin ya tafi, to alkhairi kai, dan wani waje zaka je ka mai daraja, za a baka lada. Duk abin da ka san bakinka ya buɗe ka faɗa, to yana da wani gurbi, imma a maganar da kai, imma a zuciyarka yana da gurbi. Duk maganar da zaka yi yanzu da na tsaki, ba tsaki ne ba? Me yake nunawa, farin ciki ko bakin ciki? Bakin ciki. To aiki yana da madogara. Wannan mala'ikun za su rubuta duk abin da ka faɗa, za su rubuta. Kuma mala'iku ne, balantana ka ce ai ba sa ji sosai, jinsu ya fi na kowa ai. Shi yasa Allah ya ce ma kowane abu fa, kowane abu da ka sani. Shi yasa magabata suke kula da harshenan su sosai. Akwai inda Allah madaukakin sarki ya ba da dama ka faɗi magana wadda ba ta da kyau, wadda ba a san jinta din, amma a inda aka zalunce ka. Shi yasa Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai so a furta, bai so a bayyana wata magana mara kyau, illa man zulim, sai ga wanda aka zalunce shi. A Sheikh Nasir Sa'di da yake fassara wannan ayar a cikin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan, sai yake cewa kenan in dai har aka zalunce ka a babin zalunci sai ka so yin bayani, dole akwai abin da sai ka faɗa za a gane. To yanzu a nan dan ka faɗi maganar da bata dace a ji babu komai. Misali, idan yanzu kaga mutum ne ya zo gaban alƙali, ana tuhumarsa da an kamo shi wata yarinya a lungu ko da shi wata yarinya a ɗaki, sai ce wala alƙali ba abin da na mata, wallahi kawai na kusance ta ne. Mai magana ta take nufi yanzu? Na'am? Ka to ka ya ka fahimta ko? Wani akwai wanda na san zai fahimci wani abu kuma sabanin haka. Ya kusance ta, ya zo kusa kusa da ita ba? Ya zo kusa ga shi ga ita, sun zo kusa kusa suna kallon kuda, suna kallon juna ba? Shi ma ya kusance ta ne. Haka ne ba? Ko? Yanzu alƙali ya ce to alƙali sai ce a'a. Kuna tsaye din ka kusance ta, ban gane ko ka kusance ta ba. Sai ce alƙali wato na ba wani abu na mata illa kawai na kusance ta ne. To yanzu a nan sai alƙali ya ce ka gaya mun me kake me kai da ita. Sai ya ce alƙali na yi zina ne. Ko na sadu da ita. Ya faɗi kalmar da alƙali kar ya je, kar alƙali sai ya samu bulaya 100. Ya zo ya ce alƙalin nan azzalimi ne. Kawai dan na ce na kusance ta, mun zo kusa kusa kusa, mun kusa haɗuwa, mun yi magana da juna, kawai ya samu bulala 100. Ya zuwa ya zalunce ka. Alƙali ne ya zalunce ka, abin da kai bai kai ayi bulala ba. To shi yasa Allah yake cewa amma a inda aka zalunci mutum babu laifi, yarinya ce aka zalunce ta, alƙali ya kusance ni din ba ya mun faɗe ne, kaga yanzu a nan an zalunce ta. Shi yasa Allah yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu, duk wata magana da ba ta da kyau Allah ya ce bai san, ba a so ka bayyana ta. Allah ya ce illa man zulim, wanda aka zalunce shi, aka wa yarsa faɗe, aka wa ɗansa faɗe, aka wa matarsa faɗe, babu laifi. Shi alƙali wani ya abu kaza kaza, ya kira suna abin karar da matata da yata da kanwata, wannan babu laifi, saboda Wannan zai sa alƙali ya samu daman tsayar da asalin hukunci. Wasu malamai suna ganin cewa idan aka zalunce ka, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almutasabbani ma qala. Wasu malamai sun fassara wannan da cewa masu zagin juna, kowa ya zagi abin da ya zaga, ma qala, kowa ya faɗa abin da ya faɗa. Manzo Allah yake cewa laifi yana kan wanda ya fara zagi hatta ya tari mazlum, sai dai idan wanda ya tashi mai da zagin ya ninka, to shi kuma yayi ta'addanci, wannan kuma ya fara zagi. Yanzu kaga sai mutum ya zage ka, sai kai ma sai ka zage shi. Yanzu kaga nan ya zalunce ka, ya zage ka ba, da ya zalunce ka sai ka rama. To a irin nan wasu malamai sun fassara cewa almutasabba ne ma qala fa alal bari, masu zage zage kowa yayi zagi, amma laifi mafi girma na zagi yana kan wanda ya fara zagi. Sai dai idan kai da ya ce ya zagi mamanka, kai sai ka tashi sai ka mai shinkafa da wake, sai ka mai yar gaba ɗaya kawai, da uwarsa da ubansa da kakansa da kakarsa, kace daga nan zuwa kakanka zuwa kan Annabi Adam, dukkansu sai ka musu level. To yanzu kaga a nan kai kuma ka ƙetare iyaka, ya zagi mamarka, kai kuma ka hada hadda danginsa gaba ɗaya ko. To yanzu wannan idan a babun an zalunce ka zaka mai da martani, Allah ya ce babu laifi idan an zalunce ka mai da martani. Shi yasa Allah ya ce kana Allahu sami'an basira, Allah yana ji. In ma an zalunce ka din, Allah ya ji zaluncin da aka ma. Idan ma an zalunce ka, Allah ya gani. To amma fa me yafi dacewa idan an zalunce ka ma ka yi? Shi yasa Allah yake cewa ka yi haƙuri. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atin mithliha wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Allah ya ce sakamakon mummuna shine mummuna, amma wanda ya rangume yayi afuwa, to Allah zai bashi gwaggwaban lada. Idan da mutum zai zage ka, ce Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ɗura ma a sharka, ce ina da wata 1000 ma mai kakkiya sabuwa jal daga banki, gashi je ka ci indomi. Sai ƙara ɗura ma a sai ka ce wannan takalmin nawa yanzu na siyo shi 5,000, ɗauka na baka kyauta. Yanzu kaga shi yana ma kyauta da abin da yake da shi, kai kuma kana mai kyauta da abin da kake da shi. Da ya ɗura ma shi sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yayi zagi, kai tasbihi, yayi zagi, yana ɗura a kana sai ka ɗauko aya, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Shi yana dura ashar, kai kana karatun Qur'ani. Shi yana bashi me? Kana baka me? Ba cika bi shi ma za ku yi zagin ba. To an fi so kai afuwa, karkara ma zagin, haka ma aka fi so. Wannan shine halin ƙwarai. Shi yasa a kula da harshe, abin da Allah ya dauran mana shine idan mutum ya zo ya kama maka labari, shi wannan mutumin kana zarginsa ba mutum ne mai cikakkiyar gaskiya ba, Allah ya ja ma kunne kada ka yi hukunci da maganarsa. Kada ka yadda garin yi hukunci da maganarsa zai tada gari. Wallahi idan mutum ɗaya zai faɗi kalma ƙwaya ɗaya sai ya tada yaƙi a unguwan nan, ko baka yarda ba? Yanzu mutum kuna zaune, ana zaune kalau, kawai ya samu makwabcinka, kuna zaune lafiya da makwabcinka, ya zo ya ce ya gan makwabcinka da matarka, misali da bayar. Yanzu bai tada yaƙi tsakaninku da shi ba? Bai tada yaƙi ba? Dole idan bai kawo real evidence ba, in bai kawo shaidu ba, musamman yanzu da ba shari'a ake ba, bai kawo shaidu ba, bai kawo hujja ba, bai kawo mai ba, zai iya yiwuwa kai akwai da za su goya maka baya, shi akwai da za su goya masa baya, garin cece ku ce sai yaƙi ya tashi. Haka ne? To shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya kun da kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan mutum fasiki wanda ba ku yadda da salaharsa ba, ba cikakken mutumin kirki ba ne, ya zo muku da wani labari, Allah ya ce fatasabbatu, ku nemi tabbacin bin diddigin wannan labarin. Me yasa Allah ya ce an tusibo qauman bi jahalatin? Zai yi wa ku ɗauki maganar sa cewa wani ya zage ka, wani ya yi gulmar ka, wani ya ma kaza da matarka, wani kaza, wani kaza. Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai a zo a waye gari kuna nadama kan abin da kuka aikata. Akwai wani hadisi da yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Al-Haris ibn Dirar Al-Khuzai, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah yana zaune sai gashi ya taho. Yace ya manzon Allah, ni ne shugaba na can kabilan mu ta Khuza'a. Da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai masallan musulunci. Yace ga addini na zo da shi, kaje kana bautawa sassaƙe, kana bautawa kaza. Manzo Allah ya mai tallan musulunci. Sai karɓa addinin musulunci ya musulunta.
Da manzo Allah ya masa da musulunci musulunta, sai manzo Allah kuma ya ce masa to a bayan ka musulunta akwai wasu ayyuka. Abu na fari shine za a na yin sallah. Sannan abu na biyu za a na ba da zakka. Ya zakat take? Manzo Allah sai masa bayani. Ana karɓa ne daga masu wadata, masu arziki a cikin ku, a dinga ba wa talakawanku. Kuma kuɗin mutum kamun a karɓi zakkarsa sai ya kai nisabi, kuma sai ya shekara. Sai ce ta manzo ya manzo Allah, wannan addinin yayi. Idan manzo Allah za a ban dama, a bani dama ya annabin Allah, zan je garinmu in wa mutane na bayani akan wannan addinin kamar yadda kamun bayani. Idan sun gamsu sun shiga sun karɓa, zan musu bayani kuma akan wannan kuɗin da za a karɓa daga masu kuɗi a dinga ba talakawa. Manzo Allah ya ce na baka dama ka tafi. Shikenan, ba Allah ɗauki hanyar tafi. Da ya je garin su kuma, in dai mutum hankalin shi lafiya ne, ba kwakwalwar shi a haukace take ba, in aka masa bayani akan addinin musulunci ina bauta gunki, ai zai gane da wuri. Ana masa bayani, ana mutanen garin bayani, sai aka samu wasu tawagan mutane masu yawa sun musulunta. Da suka musulunta sai ya ce to a cikin wannan addinin akwai sabuwa, akwai sallah, sannan akwai zakka da za ku na bayarwa ta dukiyar ku a shekara su ɗaya. Suka ce min yadda za mu bayar, mun yi alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci kaza ina ga zan kai matakin da zan hada kuɗaɗen zakkan dukkan ku. Da haka mun yi da manzo Allah zai turo wakili ya zo ya karɓi abin da muka tara ya koma da shi ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duba su waye mabukata talakawa sai a ba su. Wannan shine da muka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutanen gari suka ce wannan yayi, mun yadda mun amince. Da haka suka tara kuɗi a hannun shi wannan Al-Harith ibn Dirar al-Khuzai. Lokacin da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mai karɓan zakkan zai zo, to sai ya ji shiru. Shi Al-Harith din sai ya ji shiru, sai ya ce kai, a yadda na karɓa addinin nan na ji yadda yake, bai kamata a ce annabin Allah ya saba alƙawari ba. Kun gana sannan? Tunda ya kamata a ce mai karɓa ya zo kuma mai karɓa bai zo ba, ya zuwa ya saba alƙawari kina annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace bai kamata a ce annabi ya saba alƙawari ba. Dan haka duk yadda aka akwai ta matsala. Anya kuwa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da mu ba ne, Allah ya fushi da mu ba kuwa? Yana cikin wannan yanayin manzala sai ya sami Al-Walid ibn Uqba. Al-Walid ibn Uqba, manzala sai ya tura shi, sai ya ce ka tafi anguwar su Al-Haris, ka je ka min yi alƙawari su, idan lokaci ka za su hada zakka za su baka, za ka kawo, sai mu duba talakawan da ya dace sai mu ba su. To shi wannan mutumin da ya ɗauki hanya zai tafi an garin, ka san a lokacin da akan samu yaƙe-yaƙe tsakanin ƙabilu da gari lokacin jahiliya, kawai a hanyar su tafiya garin kawai sai tsorata. Haka kawai ya tsorata, ka na faruwa, haka kawai ya tsorata. Da ya tsorata kawai sai ya kwana ya dawo. Idan ya zo me ya kamata ya gaya annabi? Na'am, yawwa, ya ɗauki hanya bai isa ba, amma ya tsorata ya dawo, ba gaskiya ba? Kawai sai ya dawo sai ya ce ya annabi, ai na je mutu garin mutanen sa Al-Haris, wallahi ya manzo Allah sun ce ba za su bayar ba, ni karan kaina da ka tura ma kashe da suka nemi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hankalin shi ya tashi. Shekarar da kun mai kai a Rahiqul Maktum ai irin haka aka dinga wa annabi ai. Manzo Allah sai ya tunani irin wannan abin da aka mamma ne yake sai faru a raje da su bi irin mauna, irin shi ne mai yake sai faru, har ya nemi kashe ka eh oke, ashe shi ma dabara ya mun na in tura masa mutane ya kashe kenan. Manzo Allah sai hada rundunar yaki. Wallahi annabi hada rundunar yaki. Shi kuma wancan mutumin Alharith sai ya ga shiru shiru, sai ya samu dattawa, sai ce kai bayan Allah, ya kamata mu haɗa kanmu, tun daga kuɗin nan mun haɗa, dan sabon annabi bai zo ba, mu ɗauka mu kai da kanmu mu bayar mana, me ya sai mun jira mutum ya zo. Shi wannan sahabin da tawagarsa sun taho, mayaka sun taho, sai aka haɗu a kan hanya, an bar garin Madina, su wayannan sun fita a Madina, wayannan kuma ba su shigo Madina ba, a bakin gari sai aka haɗu. Yanayin yadda Alharis ya karɓe su, a salamu alaikum, ina kai haka, ina kuma za ku je? Kaga za ka yi tsammanin wanda ka je za ka yaƙe sa, daga yanayin fuskar za a gane cewa in ma yaƙe za a gane, in ma ba za a gane ai. Sai suka ce a wai wajen ku fa za mu je, me za ku je karɓan zakka za ku je ku shi na hadisi makamai? Suka ce a ba karɓan zakka ba, za mu je yaƙi ne. Cewa su za a yaƙa? Sai ya ce ku za a yaƙa. Me ya faru?
Annabi ya turo muku Alwalid ibn Uqba ku bashi zakka, kun ki, kuma kun mai attempting kisi kashe shi. Sai ce ni din eh. Sai ce dattawa, dan Allah ko wanda ya zo mana? Suka ce babu. Sai ce babu wanda ya zo mana. To wayannan sahabban sai suka yi hankali. Kaga yadda sahabbai suke bin maganar annabi. Sai suka ce to yanzu ina kai? Ce yanzu wajen annabi ma muka nufa. Inda dai za a je ga gindin magani magana suka yi kuma za su kare ba. Shikenan sahabbai suka juyo, alhari da tawagarsa suka juyo, suka zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna. Allah ya ce alwalid ya alhari sai aka yi ne? Sai ce wallahi ya manzo Allah, mun yi da kai idan lokaci kaza yayi zaka tura min dan sako zai karɓi zakka, kuma mun ji shiru, mun ji shiru. To sai na ɗebo jama'a da tawaga muka zo mu kawo da kanmu ma kawai, kuma sai muka haɗu da wayannan jama'a a bakin gari za su je garin mu. Sai manzo Allah ya ce ya kuka yi da alwalid ibn Uqba? Alhari sai ce wani walid kuma? Sai manzo Allah ya ce walid wannan mana. Sai ce a'a, ni bai je mana garin mu ba wanda muka gani ba wanda ya zo ce mu bashi. To idan kaga mutum ana magana ya fara haka, gaskiya ko ba gaskiya? A take sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Zai yi mutum ya zo ya gaya maka magana ya raba tsakaninka da iyayenka, ya raba tsakaninka da amininka, ya raba tsakaninka da matarka, ya raba tsakaninka da ɗanka. Wallahi a magana da zai faɗa idan baka bincika ba kawai sai ka taɓata mutum rai, ka ta ɗaure fuska. Idan ku da shi kawai ka yi fuskar shanu ka ɓata rai, an jima kuma duka ɓata rai, shi bai san me haɗa ku ba. Alhali wanne ya je faɗa maka abin da baka ba. Shi yasa a komai ake so ka bincika. Idan kuna zuwan lafiya da mutum wani abu ya haɗa ka da shi ya canza maka fuska, sai ka tambaye shi. Abubakar Siddiq cikin sahabbai ba wanda ya ƙarshe yin sallama daga yanka assalamu alaikum assalamu alaikum ko ina. Sai aka waƙa waye gari sahabbai daga sun ga Abubakar Siddiq sai su ga ɗauke kai, suna jira, yana jira su mai sallama. Wannan abu sai da sahabbai, ga abin da da yake mana amma yanzu ya canza. Yanzu suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, kaji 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 zaman da muke da Abubakar Siddiq, amma yanzu ga abin da ya faru. Mazala sai ya kira Abubakar Siddiq sai ya ce ya Siddiq, me ya faru ne? Sai ya ce ya mazala, na ji ka ce dukkan wanda ya fara sallama yana da wani gwaggwaban lada, yana da alkhairi a wajen Allah. To ni shi yasa nake ganin bai kamata komai hada tattare ba, shi yasa ni na bar musu wannan ladan da su fara musallama. Zuciya irin tamu ba? Irin tamu? Mutum ne ya ce ka nemo mutum ɗaya, ba ka da 10,000, ya ce ka nemo mutumin da ka yarda da shi mutum ɗaya zai masa kyautan miliyan 1. Wa za ka kawo? Na? Ko matanka? Wallahi idan ka ce wa sahabi ya nemo mutum ɗaya za a ba shi miliyan 1, sahabin baya da naira 10, wallahi zai kawo mutumin da ya nutsu da addininsa da imaninsa ya nuna babu komai kuma a zuciyar shi kuma ya tafi. Su kullum burin shine wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim, haka suke. Akwai riwayar Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo wani mutumi zuwa ga garin Bani Mustalik bayan an buɗe Bani Mustalik. Da aka buɗe Bani Mustalik sai tura wannan mutumin ya je ya karbo zakkar Bani Mustalik. Wannan riwayar Ummu Salama. Shi mutumin da ya tafi kawai sai dan yi wani duru-duru sa kawai sai dawo. Da ya dawo sai ya ce ya manzon Allah, wala na ji mutanen nan fa sun ce ba za su bayar ba, da haka su ba za su bayar ba, ayi abin da za a yi. Shikenan annabi sai ya ce haka ne, eh haka ne, ba su bayar ba su bayar ba. Manzon Allah ya ce shikenan mu kai musu attack. Kuma bai je maganin ba, haka aka je aka za a kai musu hari. Kafin su ma Allah ya sa a kai musu, kawai sai wannan tawagar mutanen garin Bani Mustalik suka taho, suka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sallan azhar. To shi wannan mutumin da ya zo yana da bala'in zakin baki. Ka sa kuma mutumin da in ya gaya maka magana kan wani ya kareta maka shi zai baka wahala. Ya iya bayani rawu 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 ra ra ra, ya iya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zauna tun azhar suna manzo Allah bayani da su aka yi azhar har aka yi sallar la'asar da su. Annabi yanzu ya kasa tantancewa yayi ne to gaskiya tana wajen waye. To sai Allah ya sauka da ayyuhal ladina amanu Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da haka daga nan zaka fahimci cewa idan mutum ya zo ya gaya maka wani magana akan wani baka gane ba, kada ka yi gaggawan ɗaukan hukunci. Ka samu lokaci ka bincika a hankali, a hikimance, a ilimance, kuma ba sai ka ɓata wanda ya kawo labarin suna ba. Yanzu misali wannan yanzu yin magana akan abba, ya ce ma ai kaji kaji kaji, ai abban nan ai kaza yake, ai kaza yake, ai kaza yake. Yanzu kaga idan na zo samu abu ba ina ga mishi cewa wani ya kama labari ba, da in na faɗi cewa wani ya kama sai in ƙara kuma kulla gaba tsakanin su, nan ma na toshe wata wutar kuma na kunna wata wutar. In ce ni mala abu wani abu nake dan ji kaɗan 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 fa, wai me ne yake faruwa ne akan wani abu da aka ce wai na ce maka ko na gaya maka. Ce ni wannan da zai mun waya amma ban da nambar sa, amma ko ban gane muryarsa ba ma. Yace ni din eh kai wallahi ba wani abin da na faɗa, wallahi babu komai, akwai abu da gani a babu, a ba komai, a ba komai, ba komai, ba komai. To shikenan, alhamdulillah, Allah ya rufa asiri. Ka san dama sha'anin mutane ne sai haƙuri. To Allah ya sa albarka. Yanzu kaga ban gaya mishi wa ya faɗa ba, in yanzu na faɗa masa kaga na taro musu mace su biyu ba. Sannan na daga cikin abin da yake da muni a babin harshe shine ƙarya, ƙarya da shi da zur. Saboda munin ka ba da shaida kan abin da baka gani ba, baka ji ba, baka wajen, ka yi shaida ta ƙarya ko ka zauna ka dinga zura mutane ƙarya, muninsa da illarsa da hatsarinsa Ubangiji haɗa shi da kafirci waje guda. Yasa Allah ya ce fajtani burujisa, fajtani burujisa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Allah ya ce ku kaurace wa abin bauta daban wadda ba Allah ba, sannan ku kaurace wa zancen ƙarya da shi da ƙarya. Illarsa shine yadda ka san kafirci na barna a cikin al'umma, haka ƙarya take barna a cikin al'umma. Ka kula ga gani. Allah ka kiyashe mu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wata ganawa da za a yi a meeting. In za a gana a tattauna a yi meeting, in dai ba alkhairi za a faɗa ba, Allah ya ce wannan ganawa kada a yi ta da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani zama da aka yi, aka tattauna, aka yi meeting, aka yi majalisa, aka yi shawara, in dai har ba akan wani abu da ya shafi ci gaban addini ba, ko sulhu ba, ko umar da kyakkyawa, ko hani daga mummuna, manzo Allah ya ce illa kana lahum tira. Wannan zama ranar kiyama sai ya zamanto mu mutane asara, kowa sai na damarsa. Ka auna yanzu idan ka je ka samu majalisa ko ka zauna, aka yi hira, aka yi labari, aka yi hira, in dai wannan zaman ba salatin annabi ba, wani Allah ya ce ba, wani annabi ya ce ba, haɗi hani daga mummuna ba, kuma da kyakkyawa, wannan zama ranar tashin kiyama Allah zai sa hotonsa. Wannan zama ranar tashin kiyama Allah zai sa mana hotonsa. Ga muna a nan muna zaune, da za ga mana al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba, to Allah zai sa mana hoton mu, ga mu dukan mun nan muna zaune. Allah ya sa ya gan mu duka ya ce muna ya mana afuwa albarkacin zaman nan, ya ce ya ba mu aljanna albarkacin zaman nan. Allah mun roƙe ka. To idan amma zaman da ba haka ba, shi yasa Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. Allah ya ce dewa da yawan meeting, zama, shawara, tattaunawa da ake, Allah ya ce babu alkhairi a ciki, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wadda a wajen an tattauna da ya za a yi sadaka. Muna da marayu a unguwan nan, wane ya mutu ya bar yara, wane ya mutu ya bar yara, wane ya mutu ya bar mata, wane ya mutu ya bar kaza. To yanzu mu a matsayin mu da muke sallah a unguwan nan, wani irin zama za mu yi tsari akan ɗaukan ɗawainiyar wayannan yara da ya mutu ya bari, matarsa da ya mutu ya bari, mu ma saboda za mu mutu mu bari, idan mun mutu sai Allah ya kawo da za su mana. Wannan me muka yi? Sadaka. Ya za mu kula da kaza, ya za mu kula in Allah ya ce aka yi wannan zaman, to sai dai idan ya zama an yi umarni da yin sadaka aw ma'rufin, ko kuma a zauna a anguwa ce to matsala ta taso mana, yaran mu kun ga gaba ɗaya gashi sun fara harkar shaye-shaye sanadiyar zuwan wannan shagon da ake sai da taba, an fara kaza, an fara kaza, bai kamata mu zai ido muna kallo yaran mu su lalace ba. Yanzu wannan gyara al'umma ake so a yi, an gane? Aw islahin bainan nas, ko kuma wani da wani ba sa magana, idan aka zo sahun sallah ba sa ma haɗa sahu, idan wannan ya matso sai wannan ya matsa, in wannan ya matso suna ta breaking, wannan ya matso wannan ya matsa, wannan ya matso wannan ya matsa, idan za su haɗa juna sai wani ɗauke kai, wani ɗauke kai. Idan muka samu labari sai mu zo mu zauna, eh dalla in an tashi a karatu da kai da kai da kai, dalla muna da su mu dan tattauna bayan sallar isha. To wata matsala ce ta faru amma ina gaba kusanta bai tsakanin wani da wani ba a magana, kuma akwai wani abin da bai kai ya kawo ba kan matsala kaza. To.
Babu laifi, yanzu ya za a yi mu shawo kan abin? Eh, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi. Manzo Allah ya ce idan kai sulhu tsakanin mutane guda biyu, Allah madaukin sarki zai baka lada na sama da wanda yake sallah, sama da wanda yake azumi. Wallahi manzo Allah ya ce al-sulhu bainan nas, sulhu tsakanin mutane, afdalu min as-salati, afdalu min as-siyam. Hadisin Abi Dawud. Ya fi falala, ya fi ladan sallah, ya fi ladan azumi. Kai sulhu tsakanin. Manzo Allah ya ce wa ifsadu bainan nas al-halika. Idan kana so ka samu abin da zai wa ladanka kuma malu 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 nima tankwal ba, wallahi kai abin da a take Ubangiji zai shafe fayil ɗinka, duk ladanka ya lalace, ya zama an wa ladanka malu. Manzo Allah ya ce to ka ɓata tsakanin mutane guda biyu, ladanka gaba ɗaya rusa shi za ka yi. Wani kuma sana'a shi ne, idan bai haka ba zai ci abinci ba. Allah karfa mana asiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duba liman mallaka lisanahu. Kai, madalla madalla ga dukkan mutumin da yake iya kiyaye harshen sa. Wa wasa'ahu baituhu, kuma Allah sarki ya bashi gidan da ya wadace shi. Wa baka ala qadiyati, idan ya tuno da zunubin shi zai fashe da kuka. Wannan abu guda uku idan Allah ya tara maka su ba ka rabauta. Allah ya sa ka fi ƙarfin harshen ka ba, baka zagi, baka gulma, baka munafurci, baka annamimanci, duk abin da ka san harshen ka zai ja ma bala'i ka kiyaye. Allah ya baka wadataccen gida, ga turakarka, ga turakan matarka, ƴaƴanka maza, ƴaƴanka mata, ga ɗakin saukan baki. Idan har Allah ya baka wannan, ba Allah bai ma yadda bai ma talaucin da ƴaƴanka mata sun fara girma suna zuwa makwabta kwana ba, ƴaƴanka maza suna zuwa makwabta kwana ba, wani a gyara wani a bata maka. Idan Allah ya baka gida wadatacce, sannan idan ka to da zunubinka, kai na yi ƙarya, me zan ci wa Allah? Subhanallah, sai na fashe da kuka. Manzo Allah ya ce to wannan mutumin duba lahu, madalla gare shi. Manzo Allah ya ce idanuwa guda uku Allah ya haramta wata jahannama cin naman su. Idan da ta kwana tana gadi dan Allah, da idan da ta yi kuka dan Allah, kawai ka tuno da wani abu na zunubinka, kawai sai ka fashe da kuka. Idan manzala ya ce dukkan idan da ya zubar da hawaye dan Allah, dan tsoron Allah, wannan idan da wata jahannama kwalilanta, wallahi kai da jahannama ka ci idan ka kwalilanta. Kuma ba wai da aka ce idan ka ce za ta cinye duk jikinka, iya idan ne zai zama babu ba. A'a, idan aka ce idan ka shine kai din ne, Allah ba zai saka autan ba. An tambayi wani daga cikin magabata cewa wani yake ce masa, na kasance ina karanta Qur'ani, ina jin kaza, amma kuma bana iya kuka. Yace zunubai ne suka wa zuciyarka katutu. Yanzu akwai da zaka sauke mishi daga bakar zuwa nashi, yanda ka karanta masa Daily Trust haka zai ji. Wallahi alazim, Allah, wani Daily Trust ta fi mai tasiri akan Qur'ani. Allah, akwai mutumin da na san shi, in yanzu yana karanta Desert Herald, kusan ta yi da yin Tukur mamu Desert Herald, yana karanta yadda ka sai yana karanta wani Sahih Bukhari. Wow, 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 wonderful, good, excellent. Isa Google anan dan boko, okay, right, good. Ban taɓa ganin shi da Qur'ani ba tun da Allah yi ni, amma kullum shi yake kawo da Herald ba. In ya kawo ya karanta sai ya miƙa min, da yake ina san ina bin news in Desert Herald, ya ce mun ga na yau fa, sai in yi glance, in yi glance, in duba main points in karanta yin bashi. Ban taɓa ganin shi Qur'ani ba, amma in ya fito ya zauna, right, excellent, wow, very good. Wani lokacin aka ba da wani labari har sai ya tashi ya tsaya, ce zu wannan ka gaya mun, ni ban taɓa ganin shi da Qur'ani ba. Daga karanta mai jarida da karanta masa Qur'ani ne zai fi mai tasiri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi wanda daga cikin magabata yake cewa idan ka ga a tunaninka babu Qur'ani, a lissafinka yau ban karanta Qur'ani ba, jiya ban karanta Qur'ani ba, ko baka tunani gobe ga wani time da ka ware Qur'ani, ka kula, zuciyarka so take ta mutu. Zuciyarka so take ta mutu. Duk wa'azin da za a ma zaka kula, duk yadda za a faɗa ba lalle ya tisa zuciyarka ba. Akwai da bai da lokacin Qur'ani ba a rayuwarsa. Garin Allah ya waye har zai je kwanta 24 hours, wallahi bai da lokacin da zai ɗauki Qur'ani ya karanta ko da falle ɗaya, bai da wani lokacin. In ga Qur'ani an dage Qur'ani Ramadana yayi saura wata 2 ba, Qur'ani duk za su Za su gane cewa Ramadan yayi. Amma Ramadan ya wuce, babu ruwan mutum da Qur'ani. Allah karfa mana asiri. Da haka ya kamata idan ka tuno da wani laifi da kawai Allah ya sa kuka. Shi yasa magabata cewa suke, idan suka ga mutum yana kuka sai su ce, wani ga ya me yake sa ka kuka? Idan zai sa ni kuka ne kuka, idan bai sa ni kuka ba, in sa kana dole sai na yi kuka. Kai cikin magabata ya su ka ɗauko ayar da haka kawai za ta sa su kuka. Mutum zai ta yi sai ya yi kuka kawai. Wani ya ce babbar damuwarsa shine bai ya jima bai yi Allah kuka ba. Idan kai kuka sai a ta mamara ba. Idan yanzu misali maga malam yana karatun Qur'ani, ya zo wata aya kawai ya fashi da kwa huzu fa gullu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zaruha 70 zira'an, ya karanta na sai maga ya fashi da kwa. To magabata abin da suke zo suna ta mai barka. Eh fa, suna ta mai barka, suna ta mai barka. Kai, alhamdulillah, Allah ya tabbatar da kai kan haka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ta mar barka. Amma yanzu idan kana karanta Qur'ani ka fashe doka, talauci ne, talauci ne. Haka ne ga muku, ya ce duk limamin da ba a Maka yake ba, in yana karatu da kuka, ƙarya yake yi. Na ce a dan Allah, me bambanta limaman Maka da limaman da ya ce a to suna gane me ake, me suke karantawa ne? Shi wai duk yanda baya jin larabci, a ɗauka ko wani baki ma baya jin larabci. Wai wani aya ka gane har za su saka kuka wai? Ka Allah karfa mana asiri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi cikin sahihaini, yake cewa man kana min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzo Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah ran tashin kiyama, to ya fara alkhairi ko ya ja bakin shi mit kawai. Ka sa bakinka a silent ko vibration kar ka bar shi, sa bakinka a silent, total silence sosai wallahi. Abi Musa al-Ash'ari ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul muslimin afdal? Yace ya manzo Allah, wai cikin tawagan musulmai waye falala? Manzo Allah sai ya ce wanda ya kiyaye abubuwa guda biyu, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da sharrin harshensa. Shi yasa manzo Allah ya ce in dai har ka kiyaye masa bakinka, ka kiyaye farjinka, annabi ya ce ni shi kuma annabi ya baka aljanna wallahi. Haka manzo Allah ya faɗa hadisin Sahl ibn Sa'ad. Manzo Allah ya ce man yadman li ma bayna lahayhi wa ma bayna rijlaihi adman lahu aljanna. Manzo Allah ya ce waye zai lamunce ma abin da yake tsakanin kafafuwansa guda biyu da abin da yake tsakanin lebansa guda biyu, in ka kiyaye wa annabi, manzo Allah ya ce automatic ticket na aljanna a hannunka. Ina yafi wahala? Kaga wannan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Manzo Allah ya ce in dai ka kiyaye bakinka, ka kiyaye al'aurarka, manzo Allah ya ce shi kuma annabi ya baka tikitin aljanna a hannunka. An gane? Asali Sahl ibn Sa'id Sa'idi sunan shi Hazin ne da. Asali sunan shi Hazan, bakin ciki. Manzo Allah sai ya sa mishi a Sahal, sauƙi ne. Yana daga cikin sahabbai da suka shahara. Sannan shine ƙarshen wanda ya mutu a garin Madina cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu na da shekara 91. Sannan yana da hadisai da ɗan yawa hakan nan, kamar da malaman hadisi suka faɗi. Sannan Abi Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa innal abda la yatakallam bil kalima, mutum la yatakallam bil kalima, yakan ya faɗan wata kalma, ba ma jumla doguwa ba, kalma ɗaya zai faɗa, ma ya tabayyana fiha. Manzo Allah ya ce shi ya faɗi ta ma bi ma kula da ya faɗa ba, bi ma ankara ba, bi ma damu ba, ya zillu biha ila nar. Wannan kalmar manzo Allah ya ce za ta zillar da shi, za ta zame shi, santsinta zai ja shi abada mimma bain mashriq wal maghrib ila nar, za ta ja shi cikin wuta, tafiyar da ya fi nisa tsakanin gabas ɗin duniya da yammacin duniya. A cikin ramin wuta, daga bakin gabar wuta, in za ka auna inda zai je a ce nan ne gidanka inda za ka zauna, ya fi tazara tsakanin gabas ɗin duniya da yamman duniya. Ya faɗi shi bai ma sani ba, ana wasa ana dariya ya faɗa. Manzala ya ce wannan kalmar za ta ja shi zuwa wuta kamar haka. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan garin Allah ya waye kullum, dukkan gabanka gaba ɗaya guda 360 za su tsugunna gaban harshenka, za su dinga roƙon harshenka, ya harshe, ittaqillaha fina, dan Allah ka kiyaye dokokin Allah a kanmu, fa inna ma nahnu bika, dukkan mu muna gare ka, idan ka tsaya Ka tsirar da mu, dukan mu tsira. Idan ka karkace ka jefa mu ta, dukan mu fada wuta. Kullum da safen kai sallah asuba, gabban kai sun gaya harshen ka haka, tunda annabi ya faɗa dole ka yadda koda baka ji. Suna yin magana, shi sa Allah ranar kiyama za su yi magana: al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce harshen da yafi surutu, ranar kiyama za mu toshe bakin duka krip, bakin ka ya koma kaman kumatinka. Allah ya ce hannu ba ni bayani, hannu ya ta zuba bayani, ya ta zuba bayani, kaf abin da kayan ninka sai ya faɗi. Allah ya ce to kafa kefa, ta ce Allah na taka na je Pinnacle, na taka na je Nanet Pinnacle, na taka na je Barwe, na taka na je ina, me aka yi a wajen walima? A Allah an je an dan tashi ne, an je an dan dance ne. Duk sai ta yi bayani, wallahi azim. Duk inda ka taka ka je, kafar ka sai ta gaya wa Allah. Yasa idan zaka taka ka je waje, ka tuna in zan je wannan kafar da ta Allah bayani akan da zan je, me za ta ce wa Allah, sai ka samu sauƙi. Allah ka rufa mana asiri. Sannan tun a da harshe da kake gani ya zama sanadin da ya tada fitinar da aka kashe mutane dubunnai. First World War da Second World War duka ba harshe ne hada su. Kun tuna? First World War na duniya da Second World War duk harshe ne hada su. To a tun dama idan ka ji an tada yaƙi, harshe ne tada yaƙi. Kuma har yanzu ka ana yaƙi, harshe ne tada yaƙi. Akwai abubuwan da harshe ya faɗa sai suka tada yaƙin, da harshen bai faɗa ba da yaƙin ba zai tashi ba. Kun yadda? Idan ka ga a gida miji ya saki mata, me ya jawo? Harshe. Kun gane? Idan ka ga miji ya yi faɗa da mahaifinsa, me ya jawo? Harshe. Sannan a tunda harshe ya raba masoya da suke ƙaunar juna, ba a san adadin da harshe ya raba ba. Matarka tana son ka, kana son matarka, wani kalma wata za ta faɗa ko wani zai faɗa ya sa ka sake ta. Amininka kuna aikin addini tare, kuna zuwa karatu tare, kuna komai tare, in za ku to ma sai ku riƙe hannun juna haka kuke tahowa. Wani shi wannan ne yake damunsa, sai ya faɗi wani abin da zai lalata zumuncin ku, wadda ba dan wannan ba ranar kiyama da kuna ƙarƙashin inuwar Allah da babu inuwa sai ita. Amma wani shiɗan ya zo ya shiga jikinsa ya lalata wannan albarkar da za ku samu. Harshe kisa nawa yasa aka yi? An kashe mutum nawa akan harshe? Wani zai zo ya tsaya ya faɗa abin da babu a kashe mutum akai. Wani zai tsaya ya ba da shaida a kashe mutum akai. Wani zai wani kazafi a kashe shi akan kazafin da ya masa, alhali ba shi yayi ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na rantsi da Allah, babu wani abu a doron ƙasa da yake buƙatan a sa shi a prison lokaci mai tsawo ya ce sama da harshe. Idan har akwai abin da zaka kulle shi kirf, ya ce to shine harshenka. Idan bai zama dole ba, abin da bai zama maka alkhairi duniya ko lahira ba, jabatin kai shiru. Wata rana Abubakar Siddiq, Umar dan Khattab ya shigo gidan Abubakar Siddiq, sai ga ya riƙe harshen shi haka yana tajja, yana tajja, yana zufa, yana azabtar da kanshi. Umar sai ya ce Abubakar ka bari mana, saka jiwa kanka ciwo ai. Sai ya ce ya Umar, ya Umar, kaga wannan abun duk wata fitina da na fada shi ya jefa ni. La ilaha illallah. Abubakar Siddiq fa ya ce Umar, kaga duk wata fitina da na fada, to wannan abun duk shi ya jefa ni. Da haka me yasa ba zan hora shi ba? Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa idan kana yanzu a nan waye bai jin tsoron zaki? In yanzu a ce zaki ɗaya zai shigo nan, ai ya kamata a ce ba za mu gudu ba kan ai. Zaki ɗaya? Dukan mu nan mu gudu? A ba ku yi haƙuri mana. Ha? Wani sai zai fita? To amma gaskiya wallahi mun yi abun kunya, in dai zaki ɗaya zai fidda mu dukan mu a nan ba. Na ga bai kai mu tsayi ba. Oh, ku da oh ku ba kwa ciki?
Ta baya bayan shi za mu riga zuwa.
Au, oh, kun gudu sai ku da ta baya baya. Allah mai iko. To shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa tsoron da kake wa dukkan wata dabba mai fika, ya ce tsoron da kake wa zaki, ga zakin da yafi zaki masifa a jikinka.
Zaki yanzu ya kama ka, iya abu na shi ne kashe ka yi ba, ya raba ka da rayuwa. Ko akwai abu na biyu? Yace amma shi harshe matsala, bayan ya kashe ka sai ya saka a wuta. Da shi da zaki ne fi masifa, bayan ya kashe ka ma sai ya saka wuta. Umar ibn Abdul Aziz ya taɓa rubuto wasiƙa lokacin yana gwamna, yake cewa dukkan mutumin da ya yawaita tuna mutuwa zai amince da abin da Allah ya bashi ɗan kaɗan na duniya. Sannan dukkan mutumin da idan zai yi magana sai ya tsaya ya lissafa maganar, ya yi tunani, ya yi zurfin tunani, ina za ta kai shi, me za ta zama, ina za ta kai shi, yace za ka samu maganarsa ta yi kaɗan. Idan yanzu zan yi magana sai na yi tunani, in na faɗi nan magana me za ta zama, fitina su tayar, sai in yi shiru, alkhairi za ta zama, sai in faɗa. Yace za ka samu magana sai ta yi kaɗan. Kai malamai suka ce duk mutumin da baya magana da yawa sai ya fi ka ilimi kai mai magana da yawa, kuma sai ya fi ka hangen nesa. Idan yanzu a zauna a tattaunawa ka samu yana ta zuba ra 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 ra, ai kai kaza, akai kaza, akai kaza. Idan wani ya shiru yana jin ku, zai yi sai kun gama magana gaba ɗaya sai ya faɗi magana ya ta rusa ta ku ta awa 5 da kuke faɗa. Da ya yi ta surutu da ba zai faɗa abin da kuka faɗa ba. Haka ne? To amma malamai suka ce kamar Malik ibn Dinar yace idan kaga zuciyarka ta bushe, ana ce maka wannan abun ba kyau, ba ka gagara dinawa. Eh, akwai a ce maka wannan abun ba kyau, kuma kana ji an ce ma ba kyau, kuma ka kasa dinawa. An ce maka wannan abun da kyau, kuma ka yarda da kyau, kuma ka gagara yi. Sannan kullum jikinka yana yin rauni a babin ibadarka, rawatib ɗin nan baka iya yi, duhan nan baka iya yi, wutiri baka iya yi, rakatan alfajir baka iya yi, lijin da alamis ba za ka iya ba. Kai dai kawai tsakaninka da Allah fallanka, babu abin da kake yi bayan wannan. Sannan arzikin da Allah yake baka kullum gashi nan sai karewa yake yi. Sai ga wani ya fita ya samu abin da ya fi naka, wani ya fita ya samu abin da ya fi naka. Kai gashi kullum kana fafutukan nema kamar zaka mutu, kuma Allah baya baka. Yace to ka sani harshen ka ne jifa ka cikin masifa. Yace ta iya yiwuwa wata ran an taba zuwa ana tattaunawa, babu ruwanka a ciki, ka zo ka tsindima bakinka a ciki. Idan yanzu misali wannan da wannan suna magana, ba ta shafe ni ba, akwai ruwa na ciki? Yace to idan na kuskura na sa bakina a wannan magana ta wannan da wannan da bata shafe ni ba, na zo na tsoma bakina a ciki, yace to Ubangiji ya jarraban ka da bushewar zuciyarka, ta ma wa'azi baka ɗauka. Yasa manzo Allah yake cewa min husn islamil mar'i tarkuhu, babu ruwanka, babu ruwanka. Akwai hadisi na Tirmizi da ya inganta da mun shiga uku ai. Na taɓa karanta shi a nan aya karatu, ko ba karatun lulu ne. Wani sahabi ya mutu ma a filin yaƙi, mamashi tana ta alhamdulillah ya yi shahada, ya mutu ga ciwo ga rauni, ai dan aljanna. Manzo Allah ya ce kiyo mutane shiru, waye zai ga miki, waye ga miki dan aljanna ne? Manzo Allah ya ce la'allahu takallama fi ma la ya'nihi. Zai yi yiwuwa ana magana wata ran da wasu, babu ruwansa, ya tsuma baki a ciki, ko ya yi shahada wannan zai hana shiga aljanna. Efa ko kuma yana da wani abin da ba amfani zai da shi ba, wani ya nema ya bashi aro ya hana shi. Da wannan hadisin ya hadisi ne yana da rauni, amma akwai hadisai da yawa da kuma suna karfafarsa. Yanzu hadisin min husn islamin bari tarku ma la yani ai ya inganta wannan. Eh, caja ka hana mutum caja. Yawa. Astaghfirullah. Mace za ta yi caji da cajanta kafin miji ya zo gida ya nemi akwati ta ɓoye. Ce kai, yanzu na karɓo daga makwabta na kai caji. Wai kar ta ara ma cajin ne ba shine wata ke ta wannan nuku-nukun daga makwabta ta karɓo kaza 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 kaza. Kai ma an kai cajin kai ka ɓoye naka cajin. Allah karfa mana asiri. Sannan magana ta rabu kala biyar. Akwai malamai suka ce magana da wajibi ce ka yi ta. An ce harshe harshe harshe, to akwai lokacin da kuma dole sai ka yi magana. Idan baka yi ba kawo Allah laifi. Malamai suka ce kamar furta kalmar shahada. Yanzu mutum ya musulunta, sai ga ce amma fa a musulunci ba a san magana, kaji illan magana, kaji illan magana, kaji illan hashi. A to yanzu dole ya furta kalmar shahada, ita dole ne ya faɗe ta, mun gane? Sannan yana kallon barna dole ya hana. Manzala ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu Biyadihi, wa lam yastati' fa bi lisanihi, wa lam yastati' fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Hadisin Muslim. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga barna, laifi, wani abu na rashin hankali yana faruwa, to yazo ya hana. Ka zo ka samu yara suna fada, zo ka raba su. Wannan ka hana da hannunka. In har ba za ka iya ba, ka sa baki. Idan ka gagara ya fi ƙarfinka, to ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. Sannan hakan nan wannan dole ne, umarnin kyakkyawa, hani daga mummuna dole. To sannan akwai lokacin da magana ke zama mustahabbi, shine kaman zikirin Allah, subhanallah, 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 kowanne ɗaya kai Allah zai baka lada guda 10. La yallahu, idan kai guda 100 Allah zai baka lada 100, ya yafi ma zunubi guda 100, ya kare ka daga sharrin shedanu. A yini, a ranar da zaka samu ka mutu, manzo Allah ya ce ba wanda zai zo a ranar da wani aiki, inda za ta shi kiyama, ba wanda zai zo da aiki wanda ya fi naka sai wanda nashi fi naka yawa. Efa ga istighfari, duk jamuwarka in ka lazimci istighfari Allah zai yayi maka ita. Wallahi alazim, yan uwa, ku riƙe wannan, kar ku yi wasa da shi. In dai abu yana damun ka, kama istighfari. Ba da lokaci kaɗan kai dir Allah, astaghfirullah, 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 wallahi minti 10, 15, 20 Allah zai kama mafita. Wallahi ni ina faɗin wannan a koda yaushe saboda babu abin da nake gani ni wanda dan adam daga ya faɗa matsala ya kama Allah zai kama masa mafita sama da istighfari. Ɗazu wata matsala ta zo min, wallahi da kama istighfari kamar minti 10 Allah ya yi min ita. Wallahi wannan ko dar bana yi, wallahi alazim, ka ja na rantse. In kana cikin damuwa kama istighfari. Gauraye da baku da matan nan, ku kama istighfari ku ga abin mamaki. Masu mata ɗai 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 nan. Mata an gwaso su mun zanga zanga. Eh mana. Dukan mu tashi a kafin su taru a nan su mun zanga zanga. To akwai kuma abin da haramun ka faɗe sa da harshenka, kaman giba, annabimanci, ka zauna ka sa kaset ɗin wani, wallahi haramun ne. Shi yasa.